Da wayo na dai sama da shekara 70 dai na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wannan gawa ne na wani bawan Allah ko baiwar Allah wanda babu wanda zai iya tantancewa waye aka binne shi a wannan waje. Masana sun ce wannan gawa ana tsammanin zai iya kai shekara 30 zuwa 40. To, sakamakon Zubar ruwa, to ga wani masani ma ya ce 70, sakamakon zubar ruwa da hanyar ruwa babu kyau ya sa kabarin ya buɗe har an ga wannan bawan Allah ko wannan waccan nan baiwan Allah.
70 dai.
Mai alfarma Sarkin Karofi Alhaji Abdulsalam Mai Wada da shi da shugaban KADA Alhaji Umar Isa Turakin Kongo su ne suka ja ragaman jama'a zuwa wannan waje don a duba wannan bawan Allah ko baiwan Allah da ke kwance. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ga jama'a a wajen, a nan ne wajen bayan gidan Sarkin Karofi, kuma bayan lungun ayaba kusa da gidan su Magaje Rafi, gidan su Alhaji Abdullahi Matawalle da sauransu. Kamar yadda za ku sani, gashi kuna kallo, ga gawan wannan bawan Allah ko baiwan Allah wanda babu wanda zai iya faɗa ko babu wanda zai iya ce waye a kwance a wannan waje. To, wannan abin yana sai ya zamanto kamar wa'azi a gare mu. Da duk abin da za ka yi a rayuwa, ka ji tsoron Allah, ka yi kuma komai don Allah. Don akwai wani rana tana nan zuwa maka, shine ranar mutuwanka, wanda abin da ka aikata shi za ka tarar. Wannan yana nuna mana ne wanda ke kwance a wannan waje, muna masa kyakkyawan zato da ya aikata abin alkhairi. Duk abin da aka ce maka shekara 70 zuwa ƙasa mutum na kwance, kuma ga gawan an fito da shi kamar yanzu aka sa, to yana nuna maka wani wa'azi ne a nan mai zaman kansa. Da mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu ji tsoron Allah, mu riƙa nufan junanmu da alkhairi ba da sharri ba. Gashi kuna gani, wannan live video ne daga bayan gidan Sarkin Karofi a nan Karofi da ke Keffi. Wannan gawa, masana sun ce suna kyautata zaton wannan gawa ya yi shekara 70 da rufewa ko sama da haka. Good afternoon, ladies and gentlemen. As you can see,